إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke tattaunawa akan unwani na sanin Ahlul Baiti alaihimus salam a cikin littattafai ko kuma makarantu na sunna da Shi'a. Yau ma kamar kullum babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad. Da fatan insha Allah za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, ku ba mu lokacin ku domin karuwa da shi wannan shiri mai albarka. Akaramakallah, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa masu kallon mu, insha Allah kafin ci gaba da shi shiri din za ku dan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo domin fara shiri din.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Gafata malam, barka ka dai, barka da wannan lokaci. To ban sani ba, kafin fara shi tambaya ɗin da za mu yi a cikin shi wannan shiri ɗin, zan so wala Allah ko 'yan muƙaddima ce ya ƙarama ko za a ɗan fara mana da ita insha Allah.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajibin. Assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fara da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Malam Anas, kamar yadda ka buƙata cewa ko akwai wata ɗan shimfiɗa da za mu yi kafin mu fara gabatar da shi wannan shiri ɗin. Da farko ina yi ma masu kallo barkamu da sake dawowa da kuma barkamu da shigowa wannan wata mai alfarma, watan haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma ina taya al'ummar musulmi baki ɗaya kan cikin waɗannan 'yan kwanaki ɗin, kamar goben Allah kai mu zuwa jibi, duk ana cikin jaji na shahada Imam Hassan al-Askari, imami na 11 daga cikin imaman makaranta ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko in ce shugaba daga cikin shugabanni guda 12 wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duniya ba za ta kawo ba har sai waɗannan shugabanni guda 12 sun bayyana. To ina taya al'umma musulmi jajen shahada shi wanda ya faru ko ta wakana a Samara da ke ƙasar Iraki yanzu haka. To kamar yadda muke gabatar da shi wannan shiri, Malam Anas, a kowane dare na ranar Laraba, kamar wannan satin ma insha Allahul azim za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ga inda muka tsaya bayan dogon hutu da muka je tsawon kwanakin da 40 na shahada Imam Hussein. Bayan dawowa haka kuma muka je na shahadar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da kuma shahadar Imam Rida, imami na takwas daga cikin imaman Shi'a guda 12. To wannan dai shine a taƙaice. Insha Allahul azim idan Allah ya ara mana rayuwa din, za mu ci gaba daga inda muka tsaya din insha Allahu.
To da kyau. To gafarta malam, dangane da lura da abin da ya gabata na shirinmu, mun ɗauko batun Magana akan su wane ne Ahlul Baiti alaihimus salam a cikin su waɗannan makarantu guda biyu.
Na'am. Haka.
To kuma aka yi wannan dogon hutu. To insha Allah yau za mu ɗora da tambaya batun cewa su Ahlul Baiti alaihimus salam ko kuma iyalan manzo su wane ne?
Haka.
Shin matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ake nufi da su batun cewa su ne Ahlul Baiti alaihi salam, ko kuma akwai wata magana daban bayan wannan?
Na'am. Mala Anas, kamar yadda kila kamar mutane suke aka wasu suke ƙoƙarin suka datsa, ko kuma muna da kila abin da za mu ce Ahlul Baiti a mahanga abin nan, akwai abin da muke ce ma sadat.
Na'am.
Sannan kuma akwai abin da ake ce ma Ahlul Bait. Kila ita wannan kalma ta su Ahlul Baiti za ta kasance kila kanta ne ake kai da kawowa. Duk da yake su ba ta mahanga a ɓangaren sadat din, kila za mu iya cewa wato akwai wani yanki waɗanda aka kira su da jikoki ko kuma sadat ta ɓangaren fiƙihu, wanda magana ce ta khumusi, waɗanda ya halasta su ci khumusi da kuma haramta cin sadaka da ta sadaka da ta haramta a gare su, zaka.
Na'am. Zakka kenan. Na'am.
To muna da waɗannan. Sannan kuma akwai wani yanki wanda ake magana na shugabanni na bayan wanda ake ta kai da kawo kansu, na cewa shugabannin shari'a gundarin wanda aka yi magana kansu, wato wanda ayan nan ta shahara, ayan na cikin Suratul Ahzab, wanda take inda Allah ta'ala yake cewa inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am. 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 Tathira, na'am.
Su wane ne wannan aya din ta iya haɗawa? Shin ita wannan aya din da gaske ne ta shafi duka iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wato ya ƙunshi da 'ya'yan shi da jikokin shi da matan shi, koko akwai wasu mutane da ita wannan aya din ta kunsa?
Na'am.
To mu ba mu Malam Anas ba wancan magana na fiƙihu yake ba na cewa waɗannan da Allah ta'ala ya haramta mu cin sadaka, ya halasta musu ansar khumusi, aka wajabta mana mu ba da khumusi, ba su muke magana da su ba, kamar a ce irin Ali Abbas, Ali Aqil, Ali Ja'far.
Na'am.
To waɗannan ba su ake magana ba, ko mujadala da aka yi da kawa da ake yi ba ta tasu ake wani cewa su ne Ahlul Baiti akan wannan aya ɗin da ake magana a cikin ita wannan aya ɗin ta inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa Ahlul Bait.
A cikin ita wannan aya ɗin. Na'am. Daidai ba ko rajis.
Kusan a shi cikin wannan dare ɗin kusan duka waɗannan bahasoshin namu zai ɗoru kacokam ne akan wannan ita aya ɗin mai girma cikin wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala kan magana kan ita wannan aya ɗin.
To.
Da yawan mutane ko kuma malaman tafsiri da kuma duk da yake a ruwayoyi alhaƙu wal insaf ba mu da matsaloli da yawa, sai waɗanda suka ɗauki matsalolin suka azama kansu idan muka yi la'akari. Amma malaman tafsiri da yawa wasu sun ƙara taimaka wurin hargitsa shi al'amarin fahimta ita wannan aya ɗin. Duk da yake cewa muna da littattafai, muna da ruwayoyi waɗanda suka zo mabambanta daga matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kan bayyana wannan Ahlul Bait ɗin da ake magana a cikin wannan sura ta Ahzab, shin su wane ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Shin da gaske ne waɗannan abun ɗin ya shafi zuri'an matan ma'aiki ne ko bai shafi matan ma'aiki ba?
Na'am.
Saboda wasu suna magana cewa tun da gashi Allah ta'ala inda ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah war rasula inna ma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Na'am.
Wasu suna magana cewa saboda ita wannan aya din tana magana ne, farkonta tana magana ne kan matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To shi yasa da ta zo daga ƙarshe ita wannan katsa ɗin, wato wannan yankin ya zo daga ƙarshe, ake magana cewa Yana komawa zuwa ga dai su Matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda a cikin ayar da su ake.
Su mata. Matan ma'aiki, na'am. Mm. Mm.
To za mu yi ƙoƙari mu yi magana kan shi ita shin ita kanta wannan aya din, malaman tafsiri akwai waɗanda suke tafi cewa ba haɗe take da wannan ba.
Mhm.
An azata ne daga baya, amma ba haɗe take da ita waccan abin nan wa qarna fi buyutikunna ba.
Mhm. Mm. Mhm.
Wasu kuma sannan suka tafi akai su malaman tafsiri da ma kuma wasu abin nan sauran malamai da suka yi bayani kanta, wanda ko da ba mujal ɗin tafsiri ba ne.
Su malaman tafsiri kenan. To. Mhm.
Amma dai abin da yake mai muhimmanci shine cewa mutane su fahimta, mu za mu yi ƙoƙari kan tafsiri, kan abin da wasu malamai suka yi magana kan tafsiri da kuma mangasu, sai mu ɗauko ayai mu yi amfani da ruwayoyi waɗanda su mutanen da ke ƙoƙarin cewa matan ma'aiki suna ciki da kuma mutanen da ke ƙoƙarin cewa matan ma'aiki ba su cikin wannan aya ɗin.
Mm. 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 Mhm.
Duka za mu yi ƙoƙari mu fito da ruwayoyi waɗanda suka yi magana kan wannan, shin suna ciki ko ba su ciki.
Ko ba sa ciki, na'am, da kyau.
Daga ciki akwai kamar wannan tafsiri, tafsiri ne na marubucin shi yana raye, wannan al'amsal fi tafsiril Qur'an na abin nan Ayatollah Makarim Shirazi.
Mhm. Mhm.
Wannan tafsirin Shi'a ne wanda kuma ya yi bayani daga ciki, tun da dama mun kawo shi cikin littafin da za mu diba akwai shi wannan.
Mm. Na'am.
Yake cewa wa amma ta'biru ahlil baiti alaihi salatu wassalam fa innahu isharatu ila ahli baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi ittifaqi ulama'il islam
Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Mhm.
wal mufassirin, wa huwa shay'un alladhi yufhamu min dhahir al-aya li'anna al-baita wa in dhukira huna bi sigati al-mutlaqa.
Mm. Mm. Mhm.
Yake cewa illa anna al-murada minhu baitun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi qarinatil ayati sabiqati wal lahiqati.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mhm.
Abinda Ayatollah Makarim Shirazi yake magana ƙarƙashin wannan aya din, yake cewa wannan magana ta Ahlul Bait, yake cewa ishara ce zuwa ga iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Ita wannan Ahlul Bait din da ittifaqi na malaman tafsiri da malaman musulunci, ittifaqi wannan ba irin ittifaqi Ibn Taymiyyah ba da yake kawo, ittifaqi na gaskiya na duka malaman musulunci da kuma malaman tafsiri kamar yadda ya kawo, yake cewa sun yi ittifaqi kan wannan aya tana ishara ce zuwa ga iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. Eh. Mm. Na'am. Mhm.
Kuma shi kaɗai ne abin da zahirin wannan aya ɗin za a iya fahimta a ciki, saboda duk da yake cewa an ambaci ita wannan aya ɗin da kamar itlaki haka, an ce iyalai baki ɗaya, sai ce amma muradin abin da ake nihi dai shine dai iyalan makusanta na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idan aka yi la'akari da abin da aya ya ɗan faru da abin da aya ta ɗan faru ta waƙar na fi buyutikunna, wato dai aya bata fita da'ira ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, tana nan.
Mm. Mhm. Daga gidan ma'aiki ba. Mhm. Na'am. Mm.
Sai yake cewa illa anna hunaka ikhtilafan fil maqsudi bi ahli bait nabi huna.
Mm. Mm.
Yake cewa to sai dai inda aka samu saɓani kan maƙsudin wannan aya ɗin, cewa shin a nan su wane ne ahalin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan, abinda shi Ayatollah Makarim ya kawo a cikin wannan yake magana.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm. Mm.
Sai yake cewa abin nan ita kada ba'adu anna hadha at-ta'biru mukhtassu bi nisa'in nabi li'anna al-ayati as-sabiqati wal-lahiqati tatahaddathu hawla azwajir rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa'tabiru dhalika qarinatan ala mudda'ahum.
Mm. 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 Mhm.
Yake cewa wasu daga cikin malamai ko wasu daga cikin al'ummar musulmi sun tafi kan cewa sun yi iddi'ai kan cewa ita wannan aya ɗin ta ƙunshi matan ma'aiki ne, saboda idan aka yi la'akari da abin da ya biyo bayan wannan aya ɗin, ya gabaci wannan aya ɗin, ayoyin da suka gabaci ita wannan aya ɗin suna magana ne kan matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Na'am, na'am. Ayoyin da suka gabata da kuma na'am. Mhm. Mm.
Don haka sai suka ɗauki wannan suka yi iddi'ain cewa ita wannan aya ɗin inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait tana magana ne kan matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm.
Kaga dai har yanzu Magana dai tana nan da'irar gidan ma'aiki amma bata yi ta ba.
Mm.
To daga nan kaga an fara samun infisal, wato rabuwa nami cewa waɗannan suna cewa tun da ayar da farkon ayar da kuma waɗanda suka gabaci wannan suna magana ne kan matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
To don haka waɗannan ma suna magana ne kan wannan ayar ma tana magana ne kan matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, na'am. Salam, na'am.
Sai yake cewa ghaira annal intibaha ila mas'alatin fil ayati yanfi hadha al iddi'a wa hiya anna ad-dama'ir allati waradat fil ayati as-sabiqati wal lahiqati.
Mhm.
Sai ce to idan aka yi la'akari a nan, idan muka yi la'akari da cewa mas'ala da take cikin aya ɗin,
Mm. Mhm.
to zai kore iddi'a'in waɗancan mutanen da suke cewa wannan aya ɗin tana magana mi kan matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm.
Menene sai yake cewa shine abin da yake kore wannan shine damiri wanda ya zo a cikin wannan aya ɗin, wato wakilin suna a tabirin Bahaushe, wakilin suna ko damiri da ake magana shine, ko lamiri da Bahaushe duk yana amfani da wannan, da yake magana cewa da damirin ya zo, wakilin sunan nan da ya zo sai ya canza daga damirin sunan farko da yake amfani da shi na mata.
Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Mm. Lamiri. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ko sai yake cewa ja'at bisigati damirin niswa, ayar da ta yi magana ko ya ce ja'at bisigati damirin niswatin, ya niswati ya zo, ita ayar da ta zo kafin wannan ta zo da wakilin suna ko lamiri na mata.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Na'am. Mm. Na mata. Su ayoyin da suka gabaci wannan.
Su ayoyin da suka gabata sun zo da wakilin suna na mata ko lamiri na mata.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Fihi na anna dama'ira hadhihi alqit'ati min jam'u yawa hadhihi alqit'ati min ayati qad wa qad waradat bi sigatin jam'il mudhakkar.
Mhm.
Sai ce a lokacin da wannan damirin a cikin wannan yankin na wannan aya din ya zo, sai ya zo mi, sai ya zo da jam'i na mi, tabbas wannan damirin ya zo ne da jam'i na muzakkar, jam'i na mi, na maza.
Mm. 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 Na'am. Sahih. Mm.
Waɗancan suna magana kan lamiri ko wakilin suna na mata. Sai ce amma da ya Allah ya zo wannan yankin ne wannan aya din, sai amfani sai canza damiri ya koma bi sigati jam'il muzakkar.
Mm. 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 Mhm.
Wa hadha yuhi bi anna hunaka ma'ana akhar huwa al-murad, ولذلك خطا ko khata jam'u akharu min al-mufassirin khutwatan awsa'a wa atabaru ayata shamilatan likulli afradi baitin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rijalan wa nisa'an.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai yake cewa, sai ci gaba da cewa to wannan yana nuni da cewa akwai ma'ana, wato wata ma'ana ta daban.
Na'am.
Wasu mutane daga cikin malaman tafsiri sun tafi ko khutwa sun tafi akan mi kan wani ra'ayi, wato sun iya buɗe ra'ayinsu kan cewa su sun yadda da cewa ita wannan aya ɗin ta ƙunshi shamilatan likulli afradi baitin nabi.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Wannan aya ta ƙunshi ko ta shamila dukkan mutanen da ke gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, namiji ne, maza ne ko mata.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Ko mata.
Yake cewa min jihatin ukhra fa inna riwayatil
Mm. Mm.
kathirata jiddan alwaridata fi kutubil fariqaini tanfi shumul al-ayati li kulli ahli baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa taqulu innal mukhatabina fi hadha fi al-ayati hum khamsatu afradi faqat.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Me yake cewa? Sai yake cewa a wani ɓangare kuma ko a wani gefe cewa akwai ruwayoyi masu yawan gaske da suka zo dangane da bayani a cikin littattafai na ahli sunna.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Fariƙaini ɗin yana magana ahli sunna da suka zo waɗanda kuma suke kore cewa ita wannan aya ɗin ta ƙunshi mi matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ko ta kore cewa ita wannan aya tana kore cewa wannan matan ma'aiki ba su ci, ko kuma ba ta ƙunshi dukkan wani wanda ke gidan ma'aiki ba, rijalan wa nisa'an.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Nisa. Mm.
Ya ce a wata gefe ba haka ba ne, saboda ruwayoyi da muke da su wanda suka zo a matsayin suna kore wannan.
Mhm. Mhm.
Kuma sai yake cewa su waɗannan ruwayoyin suna magana ne kan wannan aya, tana magana ne innal mukhatabina, waɗannan abin da ake magana a cikin wannan aya ɗin su ne hum khamsatu afradi faqat, mutum biyar ne kawai,
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
mutum biyar ne kawai wannan aya take magana.
Mhm. Duk da su can sun ce saboda tana da wakilin suna na maza wanda zai iya haɗa maza da mata, ya ƙunshi kowa da kowa, maza da mata a gida.
Na maza zai iya haɗa a'a, sun ce farko idan muka yi la'akari da farkon aya da aya da ta biyo bayanta, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana ne da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai.
Mm. Mhm. Mm. Kaɗai. Mm. Na'am.
Sai yake cewa amma idan muka yi la'akari da damiri shi kuma, idan aka yi la'akari da damiri da aya take magana na farko, damirin mata ne, amma da Allah subhanahu wata'ala ya zo kan wannan ɓangaren sai ya canza lamirin, sai ya canza wakilin sunan.
Mhm. Da zamiri, na'am. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Maimakon ya amfani da wakilin sunan mata sai ya canza, sai ya kawo jam'i na muzakkar, jam'i na maza, sai ya amfani da ita.
Mhm. Mm.
Shine yake sai kuma ya ƙara da cewa kaga wannan kenan.
Na'am.
Wato waɗannan wannan itijahin sun ce saboda tana magana, ana magana kan matan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam, da su ake magana, ko da wani aya da ta zo, ko da ta zo da damirin maza.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Waɗannan sai shi kuma yake cewa ba haka ba ne, saboda idan aka yi la'akari da damiri da Allah subhanahu wata'ala ya amfani kan ayar da take kafin wannan da kuma wannan, in muka gwama za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya canza damiri.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm.
Kasantuwar canza damiri da Allah subhanahu wata'ala yi shi yake nuna cewa to yanzu wannan khitabin da Allah subhanahu wata'ala yake, wannan magana da Allah subhanahu wata'ala yake ba yana yi ba ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya canza.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ya canza. Tunda da ana ta cewa mata kunna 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 kaza, nan kuma aka ce kum.
Ana cewa kunna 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 da su yake amfani, nan kuma sai aka ce kum.
Mhm.
Kunna kunna da ake amfani da su mata mata, nan kuma sai aka ce kum, sai aka kawo damiri na maza, wakilin suna na maza, ku.
Mhm. Na'am. To. Na'am, na'am, da kyau.
Ka gani ko?
Mm.
Sai yake cewa wannan abin da ake magana a cikin wannan aya din su ne mutum biyar.
Mhm.
To mutum biyar ɗin nan su ne? Yace wahum Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Ali wa Fatima wal Hassan wal Hussein alaihimus salam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mhm. Mm. Mm.
Sai ce waɗannan mutum biyar ɗin su ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali da Fatima da Hassan da Hussein, su biyar.
Mm. Alaihi salam. Mm. Mm. Na'am.
Ma'aiki, Imam Ali, sai kuma Fatima, sai Hassan, sai Hussein, su biyar kenan.
Mm.
Ya ce wa ma'a wujudin nusus kathira allati tu'tabaru qarinatan ala tafsir al-aya, fa inna at-tafsir alladhi yumkinu qabuluhu huwa at-tafsir ath-thalith faqat, ay ikhtisas al-aya bil khamsati
Mm. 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 Mhm. Mhm.
tayyiba.
Mhm.
Wane yake magana? Kaga wannan kiɗa ɗin ta ƙarshe wanda yake magana cewa innal mukhatibina fil ayati hum khamsatu afradi faqat.
Na'am. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Abinda aya take magana mutum biyar ɗin nan ne kawai take magana.
Mm. Na'am.
Sai yake ci gaba, wato kaga daga nan ya kawo maganganu, ya kawo ra'ayin wasu, sannan kuma nan ya kafa dalili da cewa saboda Allah subhanahu wata'ala canza damiri da ya yi kan yana amfani yana magana da mirin mata, sai dawo ya canza wannan damirin mata sai kawo damirin namiji.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wannan ya canza cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana da matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a nan ba da matan ma'aiki yake magana ba.
Mm. Mhm.
Sannan sai yake cewa ruwayoyi da suka zo masu yawan gaske ƙarinoni ne wanda suke tabbatar da cewa wannan aya ɗin tana magana ne kan mutum biyar.
Mm. Mm. Mm.
Mutum biyar ɗin nan kuma su wane ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ali alaihi salam, Fatima salamullahi alaiha, Hassan alaihi salam, Hussein alaihi salam.
Mm. Mhm.
Waɗannan su ne mutum biyar da wannan aya take magana kansu.
Mm. Na'am.
Sai yake cewa tafsirin da za mu ansa shine na wannan
Na mai magana akan mutum biyar.
yawwa mai magana akan wannan aya tana magana kan mutum biyar ne.
Mm.
Sai yake cewa amma tambaya nan, tambaya kwara ɗaya talwar da za a yi shine cewa to yaya za a yi a iya gamsar da mutane ko a yi bayani kan cewa ita wannan aya bata ƙunshi matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, duk da ko akwai magana canza da miri, amma ya za a yi a kawo magana cewa a cikin wannan bahasin A kawo magana cewa wannan aya ba ta shigo da matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. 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 Sai.
Tambaya ce yake.
Mm.
To zai kawo jawabi.
Na'am. Musamman idan muka duba cewa ita kum ɗin za ta iya shafar har su mata ɗin.
Har su mata.
Na'am.
Yawwa, kila kaga maza ne, tunda zuwan maza da yawa sosai kasance akwai mata kila.
Mm. Eh. Eh, ƙwarai kuwa.
To kasanto matan ga mata ga maza, to Allah subhanahu wataala kaga zai yi amfani, yayi amfani da mi?
Ga maza. Da wakilin mata maza.
Da lamiri na maza.
Na'am, da kyau. Na'am.
Ka gani ko?
Eh, haka ne.
Yawa, to shin wannan damirin na maza dai an kama da shi, shin zai iya kore waɗannan matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ko ba zai iya korewa ba?
Mm. Mm. Mhm.
Shine a cikin jawabin shi na farko ya ce wa qad ajaba al-mufassir al-kabir al-allama at-Tabarsi.
Mm. Mhm.
Yake cewa shi Allama at-Tabarsi a cikin Majma'ul Bayan ya ce ya ansa wannan.
Na'am. Mm.
Anna hadha su'al anna hadha su'ali
Mm. Mm.
yawa anna hadha su'ali ya ce faqala kan shi wannan sai Allama Tabari sai yake cewa laysat hadhihi al-marratu al-ula allati nara fiha fi ayati al-Qur'an an tattasila ma'a ba'dha wa tatahaddatha an mawadi'a mawadi'a mukhtalafatin.
Mm. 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 Mukhtalifa.
Ka gani ko?
Mm.
Yake cewa ni yake cewa ba wai wuri ɗaya ba ne ko ba karan farko ba ne wanda Allah ta'ala ko Alƙur'ani ya yi amfani da irin waɗannan ayoyin, wato aya ta haɗu da uwata, ittisali na aya, aya ta haɗu da watanta kuma ta yi magana akan wani maudu'i wanda yake mukhtalif ne, wanda ya saba ma wancan na farko.
Mm. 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 Na'am. Mhm. Mm. Daban. Na'am. Na'am.
Ka gane ai?
Na'am. To.
Wanda ya saba ma wancan na farko.
Mm. Na'am. Na'am.
Shikenan sai yake cewa mi? Ya ce fa innal qur'ana muli'a bi misli hadha al buhuth.
Mhm.
Ya ce saboda Qur'ani cike yake da irin wannan maganganun, cike yake da irin wannan maganganun.
Mhm.
Sai ya ce wa kadhalika tujadu shawahidu kathiratun ala hadha al mawdu'i fi kalami fusaha'i al arabi wa ash'arihim.
Mm. Mm. Mm.
Sai ce wannan kuma ma ana samun shi sosai a cikin mi, a cikin malam, a cikin waƙoƙi da kuma yaren Larabci wanda yake ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am, da kyau, da kyau.
Kaga magana ta ɗaya ce.
Mhm.
Yace kuma wa adafa al-mufassir al-kabir sahib al-mizan jawaban akhar mulakhasuhu la dalila ladaina ala anna jumlata.
Mm. Mhm.
Yace kuma ma'abocin tafsirin al-mizan Allama Tabatabai kenan ya kawo na shari'in
Mm. Mhm. Mm.
kan mi yake cewa ala anna jumlata inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahlal bait.
Na'am.
Sai ya ce qad nazalat ma'a hadhihi al-aya bal yustafadu jayyidan min ar-riwayati anna hadha al-qit'ati qit'atan qat'ata al-qit'ata qad nazalat munfasilatan wa qad wada'aha al-imam ma'a hadha al-ayat lada jam'ihi ayatin Qur'an fi asrin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm. Mhm. Mm. Alqit'a. Mm. Mhm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mhm.
Anan kuma kaga abin da Allama Tabatabai yake magana.
Mhm.
Allama Tabatabai yana magana cewa wannan ayin ba ta haɗe da waccan.
Mhm. Mhm.
Imam Ali shi ya azata a nan ciki, shi ya gwama ta lokacin da yake tattara Alƙur'ani.
Mm. Mhm. Mhm.
Kaga nan ma wata magana ce, duk da yake kamar lokaci na tafiya, amma dai abin da muke magana nan a nan shine
Mm. Ƙwarai. Mhm. Mm. Wato ana nufin cewa ba wai ana nufin cewa shi ya ƙirƙiro ta ba shi Imam.
a ba magana kirkirwa ake ba.
Wato kowacce an sauko da ita.
Yawa, lokacin da Imam Ali yake tattara Alƙur'ani, a lokacin wurin rubutawa, bayan an rubuta shi, ai kamar yadda suke magana, bayan an rubuta sahabbai da yawa suna tare da shi, to lokacin da aka tattara shi wuri guda, wato aka maida shi wuri guda, da wasu suna da fefofi, wasu suna da sun rubuta a fatuna, wasu suna da kaza.
Mm. Mhm. Wajen rubutawa kenan. Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Wuri guda. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai yake cewa to wannan Imam Ali lokacin da yake tattara Alƙur'ani,
Mhm.
to a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ya gwama wannan, ya saka ta a ƙarƙashin wannan aya ɗin.
Mhm. Ya saka ta a da ƙarƙashin wannan aya. Na'am. To da kyau malam.
So idan mun dawo kila har ma a nan wannan kila za mu ɗan tafi hashiya kaɗan kan wannan shi magana tattara Alƙur'ani ɗin nan.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Insha Allah in mun dawo sai a ƙara yi wa masu kallo bayani sosai. Masu kallon mu za mu ɗan je kaɗan mu huta insha Allah tare da ku.
Za mu dawo mu ci gaba da wannan shiri mai albarka na sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a cikin littattafai na Shi'a da Sunna. Ku saurare mu, za mu je mu dawo.
Mu wila'ar muna nan gun Allah da Rasulu mai tsarki, kuma biyayyar muna nan gun Ibrahim El-Zakzaky. Don haka na riƙe Malam El-Zakzaky, shi nake ƙauna.